Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri mai albarka. Da fatan za ku kasance tare da mu da kuma musamman ku kasance tare da malam domin jin ƙarin falaloli da kuma martabobi da haƙoƙi da matsayi dukka dai waɗannan kalaman, wannan kalmomin har zuwa ƙarshe na su Ahlul Baiti alaihimus salam tare da Malam Mustapha Muhammad.
Na'am, Malam Anas, tunda lokaci na jan mu, gara mu hanzarta mu tafi.
Akramakallah, bismillah. Na'am. To Malam, Al-Mu'jam al-Kabir kun eh.
Yawa, kamar yadda muka nuna Mu'jamil Kabir ɗin nan, za mu shige shi ko na Hamid Abdulmajid As-Salafi. Wannan a cikin mujalladi na 22, Malam Anas.
To.
A cikin shi na ciro wannan ga ruwaya, yana cewa kharaja alaina rasulullahi sallallahu rasulullahi sallallahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ashiyatu Arafa.
Rasulu sallallahu alaihi wa. Na'am. Ashiyata Arafa.
Ashiyatu Arafa.
Mhm.
Malam Anas, wannan hadisi ne ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm.
Yana cewa shi wanda ke ba da hadisin, yake ba da ruwaya din, daga Imam Ali ne.
Mhm.
Abin da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito ko ya zo mana ko a lokacin yammaci na ranar Arfa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sai yake cewa inna Allah baha bikum wa ghafara lakum ammatan wa li Ali khassatan wa inni rasulullahi ilaikum ghayra muhabbil liqarabati hadha Jabra'ila yukhbirni inna as-sa'ida haqqa as-sa'id, Mala Anas, inna as-sa'ida haqqu as-sa'id man ahabba aliyan fi hayatihi
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Mm. Yadda dai kuka fara karanta haƙƙa ɗin.
wa ba'da mautihi wa ba'da mautihi wa anna ash-shaqiyya kullu shaqi wa anna ash-shaqiyya kullu shaqi shaqi ba da dukkan ma'ana ta shaqi.
Mm. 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 Kulla. Na'am. Mm. Mm. Dukkan ma'anar kalma.
Yace man abghada aliyan fi hayati wa ba'da mautihi.
Mm.
Dan wuta
Mm.
shine wanda ya gaba da Ali a lokacin rayuwar shi da kuma bayan rayuwar shi.
Mm. Mm.
Lokacin rayuwar Ali da bayan rayuwar, duk wanda ya gaba da shi to babu bambanci.
Mm. Mm. Ba bambanci.
Ai gaba da Ali lokacin da yake raye, ai gaba da Ali irin masu gaba da Ali yanzu,
Mm. Mm.
da masu gaba da Ali na farko, da masu gaba da Ali na tsakiya, da masu gaba da Ali na ƙarshe, dukansu shaƙiyai ne a wannan hadisin ko?
Mm. Mm.
Ba daga ni ba ne ba, daga manzon Allah ne.
Eh, daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam.
Kada wani ya ce na ɗora mai kaulasan ko wani abu.
Mm.
Ni ma iyaka ta karanta, laifi na karanta wa Malam Anas.
Mu ba ma kaulasan malam, eh, haka ne.
Ni ba ruwa na ɗora maka kaulasan ko shi mai ruwa ba nawa ba ne.
Mm. Mm.
Ni dai na karanta, laifi na kuma shine karanta, kuma shine abin da da yawan waɗannan abun gashi nan kikkimshi a cikin littattafan Ahlus Sunna, amma ya fa kuma su waɗanda kuma suka iya kaiwa ga littafin suka karanta sun ɓoye saboda fito da irin waɗannan abubuwan.
Mm. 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 Mm.
To rayar da zukata ne, kuma mutane za su karɓi magana ta cewa su wane ne ahlul baitin manzon Allah.
Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai da gaske.
Kuma wannan share abubuwa da ƙiyayya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Baiti ba kawai mutanenmu ba ne, ba kawai yan izala ba ne ko wahabiya ko wani abu suke yi.
Mm. Mm.
Tunda yanzu ga Shehu Tijjani zai magana a cikin Azabu wa Aurat, zai magana gashi an zo an share.
Mm. Mm. Aha, yani shi ya faɗa amma kuma wasu daga baya wasu eh, na'am.
Ya faɗi magana, ya yi tawassuli da a'imma guda 14, masumai guda 14.
Mm. Amma kuma wasu da suka tashi buga littafin.
Amma wasu da suka tashi da aka zo kan Imam Hassan, ana gama kan Imam Hussein sai aka tsaye da magana.
Mm. To amma ni ina ganin kamar wala Allah ba za a rasa hannun waɗancan mutanen a cikin
Ko suna da hannu, to ai har yanzu littafin suna hannun musu. Ya masu
masu su. Mm.
me ya kamata a yi? A fito su nuna mutane ba gaskiya ba ne wannan.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wasu mutane ne ke aikin ke ƙoƙarin share al'amarin iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma bayan sharuwa da ma sun yi haƙuri.
Mm. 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 Gaskiya ne kam.
Inda zai sharu da tun na farko sun iya share shi, amma ba sharuwa.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Allah Anas,
Mm. Na'am.
Allah yana alfahari da ku
Mm.
kuma ya gafarta muku baki ɗaya, musamman Ali, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. In ji manzon Allah yake faɗa wa sahabbai wannan magana ɗin.
Kuma ya ce ni manzon Allah ne zuwa gare ku.
Mm.
Ya ce wannan Jibrilu ne ya zo yake bani labari cewa Jibrilu, kaga al'amarin Ali shi yasa muka ce ba daga ma'aiki ba ne, daga Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa, tunda Jibril ko ya zo kaga wahayi ne.
Ma'aiki iblagi yake yi, isarwa yake.
Kuma ko da ma manzon Allah ne kaɗai iya a bakin shi aka ji, bai ce ma Jibril ba, ai kaga mun riga la yantiqu anil hawa ma wahayi.
La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Na'am. Dukkan isar da saƙon da zai yi wahayi.
Dole mu ansa, wato Jibrilu ya faɗi ko Jibrilu bai faɗi ba, mun san wahayi ne maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Na'am, sosai kuwa. Mm.
Yake cewa Jibrilu ne yake zuwa ya bashi labari cewa mi wanda ya sa'a mai nasara, haƙiƙanin wanda ya sa'a shine wanda ya so Ali a rayuwar shi da kuma bayan wafatin shi.
Mm. Mm. Mm.
Wanda ku ya taɓe, taɓaɓɓe iyakar dukkan taɓewa a duniya da lahira shine wanda ya gaba da Ali a lokacin da yake raye da a lokacin da baya raye.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wannan a cikin Mu'jam
Mm.
Mala Anas.
Ha.
A cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini gashi ko
Mhm. Mm. Shi ma an nuna shi dama.
shi ma mun nuna shi a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini a mujalladi na 3 shafi na 140 da 140 da 114.
Mm. Na'am. Ƙwarai. Mhm.
Gashi wannan ruwaya wadda muka mun faɗe ta, wanda yake hadisi na 4755.
Mm. Mm. Na'am.
Abin da yake magana ruwaya ce tana ɗan tsawo, amma ni dama kamar yadda muka yi magana duk saboda ba zan so komi in ta karantawa ba, yake cewa falau anna rajulan safana bainar rukni wal maqami fa salla wa thama thumma laqiya Allah thumma laqiya Allah thumma laqiya Allah thumma laqiya Allah wa huwa mubghidun li ahli baiti Muhammadin dakhala an-nar.
Mm. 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 Laqiya Allah. Laha. Laha. Mm. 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 Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Ko da mutum ya kasance yana Safa da Marwa, ko mutum duk shekara sai ya je hajji, ko kullum sai ya je ya yi Safa da Marwa, ma damar ya mutu ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala yana gaba da Ali, to wuta ce.
Mm. Mm. Mm.
Duk cikin sahabban manzon Allah baka da mai wannan khususiya din sai Ali.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Wannan a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini Mala Anas.
Mm. Na'am. Allah ya azurta mu da san Imam Ali mala.
Amin.
Mm.
Kamar yadda muka kawo a baya, idan mutum ya sa mu kanshi natsuwa da abun nan, to zai riƙi Ahlul Baiti abin da ake ce ma riƙewa.
Mm. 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 Riƙewa.
Amma idan mutum ya ce duk abin da ana karantawa saboda wannan ƙiyayyar da aka sanya mashi ta cewa wannan maganganun 'yan shi'a ne kawai, to zai ci gaba da zama cikin, ba zai tsaya bincika ba, to zai ta ci gaba da zama cikin mi, cikin shaƙiyai Malam Anas.
Mm. Mm. Ba zai tsaya ya bincika ba, haƙiƙatan ya gani. Mm. Mm.
Wannan ga wata ruwaya ita ma daga cikin, afwan,
Mm. Mm.
wannan Musnad ne na Abi Ya'la.
Yawwa. Mm. Na'am, Musnad Abi Ya'la, na'am. To.
Waccan ai mun karanta irin wannan, ƙara maimaita ta kawai zamu yi Malam Anas.
Eh, eh.
Abinda ma'aiki yake cewa,
Mm. Mm. Malam, an faɗe shi farko, a ina aka, to a ina kawai inda aka buga shi kawai malam.
a'a ba mu taɓa faɗin, ba mu taɓa kawo shi. Ok, to shikenan.
Yawwa. Ba sai an nuna ba tunda an nuna dama.
Ba mu yau ba mu taɓa zuwa da shi ba saboda ruwaya da ta zo ne wannan Darul Ma'arifa Beirut, Lubnan, a can aka yi, aka buga littafin Musnad Imam Abi Ya'la lil Imam Abi Ya'la Ahmad bin Ali bin Mathanna ko al-Musali.
Yawwa. To. Aka buga shi. To da kyau. Mhm. Mhm. Musanna. Mm.
Wannan shi ke da wannan littafi.
Na'am. To da kyau.
A cikin wannan Musnad akwai ruwaya daga Ummi Salma.
Mm.
A hadisi wanda ya zo hadisi na dubu shida, dubu shida lamba hadisin, amma akwai inda na gani kuma hadisin ne a cikin wannan Musnad ɗin kuma, amma lamba hadisin ta bambanta.
Mhm. Lamba hadisin kenan. Mhm. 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 To. To.
Yawwa,
Wata ɗaba'a ce ko kuma a dai cikin aha, to saboda haka lamba hadisin ya bambanta.
wata ɗaba'a ce daban. Yawwa, lamba hadisin ya bambanta, amma abu almuhimmu hadisin daga Ummu Salma ne.
Ok, to shikenan. Mm. To shikenan. Na'am.
Yawwa, duk ma wani Musnad da zaka je hadisi ne inda yake maganar Musnad Ummu Salma zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Yake cewa Ummu Salma tana cewa
Mm.
qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam li Aliyin la yuhibbuka munafiqun wala yubghiduka mu'minun.
Mm. Mm. Mhm.
Wannan Ƙara tabbatarwa ne, ithbati ne na waɗannan ruwayoyi da muke kawo. Ummu Salma ce ta kawo wannan. Kaga duk ma ruwayoyin da muka kawo, ba mu kawo ruwayar Ummu Salma ba.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ruwaya ta Ummu Salma a cikin wannan Musnad na Ibn Ali Abi Ala yana cewa tana cewa manzon Allah ya ce ma Ali, ya Ali, babu mai son ka, munafiki ba zai so ka ba, kuma mumini ba zai yi gaba da kai ba.
Na'am.
Kaga kenan duk lokacin da kaga mutum na gaba da Ali, munafiki ne. Duk lokacin da kaga mutum na son Ali, mumini ne, Malam Anas.
Na'am.
Wannan ruwaya daga Ummu Salma a cikin wannan Musnad na Ibn Abi Ya'la.
Ya Allah, na'am.
A cikin wannan tarihin na Dimishq shi ma muna ɗauke da ruwayoyi.
To. Shi dama mun nuna shi wancan sati.
A'a, ba mu shi ma farkon zuwa ne.
Ok. To shi ma farkon, to Tarihu Dimashq al-Kabir.
Tarihin Dimishq ne. Yawa, tarihin Dimashq al-Kabir na al-Ma'ruf bi Ibn Asakir, sunan abin nan.
To na Ibn Asakir.
Yawa, Ibn Asakir, wanda ya rasu a shekara ta 571 a lokacin da ya wafat.
To. Na'am. Inda aka buga shi?
Inda aka an buga littafin shi kuma wannan, to na yi yawa Daru Ihya Turasul Arabi lil Matbu'at wa Nashar wa Tawzi, inda aka buga abin nan, inda aka buga shi littafin, shi ma bugun Beirut ne, Lebanon.
To. Mhm. To. Beirut, to yayi kyau. Na'am.
To wannan na samu kuskure wurin ɗauko shi, Malam Anas.
To.
Maimakon in ɗauko na abin da mujalladi na 43, sai na ɗauko mujalladi na 42.
To. To.
To wannan shi wannan matsalab ɗin ya kubce mana.
To ai shikenan insha Allah. Eh, to insha Allah. Dama dai ai duk ta'ayidi ne ko akan abubuwan da suka gabata.
Sai dai yawa yawa yawa, ta'ayidi ne, amma na so a ji maganganun nashi.
Na'am. To. To insha Allah.
Maimakon in ɗauko na 43, sai na ɗauko na 41.
To shikenan insha Allah.
To a cikin gashi wannan Lisanul Mizan kuma.
To.
A cikin Lisanul Mizan shi ma dai ruwayar dai ga ta nan.
Na'am.
Ai mun karanta waccan ko? To nan ma ƙara ta'akidi ne.
Mhm. Mm.
An Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Ansari kenan, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Ali, law anna ummati abghaduka la kabbahu Allahu ala manakhirin fin nar.
Mm. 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 Ya akabbahum Allah. Irin dai wancan wanda, na'am.
Irin waccan ta baya, irin waccan, la kabbahumullah fin nar ala manakhirin fin nar, fin nar, a ba jahannama, amma dai nar din ne.
Mm. Mm. Ana akhirin fi nari jahannam. Mm. Fin aha to. Fin nar, to na'am.
Ruwaya ce mai tsawo, amma daidai wannan ga abin da shi Jabir ya ruwaito
Mm. Mm.
a cikin mi, a cikin wannan Lisanul Mizan.
Mm. Lisanul Mizan. Na'am.
Shi ma a Lisanul Mizan din a mujalladi na nawa? A mujalladi na 4.
Mhm.
A cikin mujalladi na 4 wannan ruwaya take, Mala Anas.
Na huɗu. To.
Idan muka tafi a cikin sannan kuma wani abu kafin mu ƙara matsawa, wato abin da ke bani mamaki da waɗannan turas na Ahlus Sunna, za ga hatta sunayen a'imma kamar yadda muka kawo nan, akwai malamai da yawa da suka yi rubutu kan sunayen a'imma din, suka yi rubutu ɗaya bayan ɗaya suka jero sunansu, amma ka rasa wai to wai idan an karanta wannan rubutun, to wai me yasa ake watsar da shi?
Na'am. Mm. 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 Mm.
Yanzu ka ɗauki littafi irin su kamar shi Nurul Absar.
Mm.
Nurul Absar ba ya jero duka sunayen a'imma ba?
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ko bai jero ba, Malam Anas?
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ya jero Nurul Absar. Yanzu gashi wannan juz'i na biyu ko? To bari gani Nurul Absar juz'i na 1.
Mm. To.
A Nurul Absar a juz'i na 1 ya farawa da ya fara da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, sai ya yi da Ali ko bancin Ali sai ya fada ina?
Mm. Mm. Mhm, mhm. Na'am. Eh. Mm.
Sai ya fada zuwa Hassan, Fatima, bancin Sayyida Zahra salamullahi alaiha yayi da Hassan, bancin Hassan, Malam Anas, sai ya koma zuwa ga Imam Husaini ko fi zikira manaqib al-Hasan wal Husain.
Mhm. Mhm. Salamullah. Mm. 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 Mhm.
Ka gani ko? Yace wa baqi al-a'imma 12 radiyallahu anhum ajma'in.
Mhm. Mhm.
Kaga wannan kenan ko?
Eh, ƙwarai.
To tsaya, Malam Anas.
Mm. Ina zaune malam.
Yawa, kaga ai Hassan da Husaini ya ce can ko?
Mm. Mm.
Sai kuma ya ce mi? Sai ya kawo a cikin ya ce Imam Muhammad Baqir dan Husaini, a Imam Zainul Abidin.
Mhm. Mm. To.
A munaqib na Imam Zainul Abidin, Malam Anas, Yace al-Imam Ali bin Abi Talib ibn yawa fi dhikr manaqib sayyidina al-Husayn.
Na'am. Mm. Mhm.
Kaga Imam Hussein ya ce fi dhikr manaqib Sayyidina Ali bin al-Husayn, Imam Zain al-Abidin ko al-mulaqab bi Zain al-Abidin.
Mhm. Na'am. Na'am.
Yace fi dhikr sayyidina Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin ko ya ce fi dhikr manaqib sayyidina Ja'far Sadiq.
Mhm. Na'am. Mm.
Wannan wanda Buhari ya ce ba zai anshi waya shi ba saboda bai da adalci.
Mhm. Na'am. Mm.
Muhammad Baqir radiyallahu anhu ya ce fi dhikr manaqib sayyidina Musa al-Kadhim bin Ja'far Sadiq radiyallahu anhu, fi dhikr manaqib sayyidina Ali ar-Rida bin Musa al-Kadhim radiyallahu anhu, fi dhikr wila to ya ce fi dhikr manaqib Muhammad al-Jawad ibn Ali ar-Rida alaihi radiyallahu anhu.
Mhm. Mhm. To. Mhm.
Da kaji wannan islahin kasan na sunna ne radiyallahu anhu.
Na'am. Eh, ƙwarai kuwa. Mm.
Fi dhikr manaqib sayyidina Ali al-Hadi bin Muhammad al-Jawad radiyallahu anhu.
Mhm.
Yace fi dhikr manaqib Hasan al-Khalis bin Ali al-Hadi radiyallahu anhu. Fi dhikr manaqib Muhammad bin al-Hasan al-Khalis bin Ali al-Hadi.
Mhm. Mm.
Fi
Na'am.
yawa fi dhikr gashi sai ya kawo kuma ambaton mi bancin Imam Hassan Askari, Imam Hadi ya kawo Imam Hassan Askari, sannan ya kawo mi Imam Hadi alaihi salam.
Mhm. Mm. Mm. Duka kuma kaga ba wai littafi ne na Shi'a ba.
Kuma ya ce a imma isna ashara,
Mm. Mm. Ƙwarai. To ai manzon Allah ya faɗi su malam. Ya ce ithna ashar.
a imma isna to
Aƙalla ma ko manzon misali ma kun karanto mana ayi hadisi wanda yake nuna sunayensu.
na haka
To ko da babu wannan hadisin da yake faɗin sunayensu, in dai manzon Allah ya ce guda 12, kaga kuma yanda muka imani da manzon Allah mun san tabbas akwai 12 wannan.
inda ya ce guda 12 to gashi kuma wannan fusulul muhimma gashi
Kaga ya kamata mu bibiya mu gani. Alfusulul muhimma.
alfusulul muhimma ainihin suna ne ko me yake ce alfusulul muhimma abin da yake cewa fi ma'arfatil a'imma ko
Na, eh, ƙwarai kuwa. Mhm. Mm.
wallahi ajibun jiddan mala Anas.
Mm.
Farko da ya fara sai ce ahlul bait fil qur'anil karim, ya ce inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum ar-rijsa ahlul bait wa yutahhirukum tatheera.
Mhm. Na'am.
Ka gani a'imma ne baki ɗaya ɗaya bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya mala Anas.
Eh. Na'am. Mm.
Mu'akhata rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma Ali,
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Ma Ali.
abubuwa gashi nan ya kawo Husaini, ya kawo Hassan, ya kawo Husaini.
Mm. Na'am. Mhm. Mm.
Malam Anas idan zan maka ɗaya bayan ɗaya gashi har zuwa imami na ƙarshe.
Mm.
Kaga ya ce afuwan ƙila za mu ɗan atala masu kallo.
Mm. To ai suna ƙaruwa malam insha Allah.
Yawa ka gani a cikin fusulul muhimma ya ce al'imamu Hassan, sai ya ce hadisai ne yake kawo nasu.
Mm. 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 Mhm.
Kaga Imamu Hassan, Imamu Sajjad, Nabil Akram, al-Imamu Ali, al-Imamu Ali, al-Imamu Sadiq, dukkan su da imami yake kiransu.
Mm. Mhm. Yake kiransu. Mm.
Dukkan su al-Imamu Sajjad, al-Imamu Sadiq, Annabi al-Akram, al-Imam Jawad.
Mm.
Ka gani?
Mm.
Al-Imam Rida, al-Imam Baqir, Mala Anas.
Mm. Mm.
Sai mi al-Jawad, al-Imam Jawad, al-Imam Kadhim, al-Imam Hussein.
Mm.
Ga yanan ruwayoyi ne ɗaya ba, al-Imam Hadi.
Na'am. Mm.
Ka gani?
Mm.
Gashi duka wannan ruwayoyi ne ɗaya bayan ɗaya sai da ya lissafa a imma guda 12, kuma dukkansu da imami yake kiransu a cikin fusulul muhimma.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma daga cikin muƙaddima shi wani abu ajib Malam Anas wanda yake garibi kuma, sai ce yayi wannan littafin ne saboda mutane waɗanda da yawansu a cikin muƙaddimar shi yake magana da yawa idan aka ambaci sunan Ali alaihi salam sai ƙaiƙayi ya zo musu a cikin zukata, sai baƙin ciki ya taso musu, sai su ji yawa har
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Eh. Mm. Mhm. Mm. Wato yana so ya goge wannan, ya zamanto iya bakin ƙoƙarin shi ya yi ƙoƙari ya kawadar da wannan daga zukatan.
ma yake ƙoƙari ya kawo wannan baitin na Imam Shafi'i wanda yake magana cewa idan dai
Na'am. Mm.
har soyayya da Ahlul Baiti shine rafidanci, to ya ce a kira shi da rafidi.
Mm. Mm. Masha Allah.
Fusulul muhimma gashi.
Mm. Masha Allah.
To me ya sanya a waɗannan mutanen?
Mm. To, malam, za mu je hutu. Na san dai malam ba kwa son hutun nan. To amma dai tunda haka aka riga aka tsara insha Allah za mu je mu dawo kaɗan sai mu ci gaba. Masu kallon mu Insha Allah ku saurare mu kaɗan saboda mu ba malam guri ya huta domin ci gaba da shi wannan shiri din. Insha Allah ku saurare mu.